Akwai Suratul An'ami.
الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون.
Akwai Suratul Kahfi.
الحمد لله الذي
Ai da daɗi Qur'ani.
لم يجعل له عوجا.
Akwai Suratu Saba'i.
الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير.
To sai wannan suratul haka da muka. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Duk wanda zai maka rana, duk wanda zai maka goma ta arziki, a bayan Ubangijinka ne. Allah ya ce alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, fatiris samawati wal ardi, wadda ya ƙagi halittar samai da ƙasai. Alfatar ma'anahu al-ibtida'u wal iktira, shine wato a kirkiro abin da ba a taba ganin simfirinsa ba. Jama'a, mun fahimta? Da sama da ƙasa da mu da dabbobi, Allah shi ya ƙirƙiri abun, bai taɓa ganin simfirin abun a wajen wani ba. Jama'a, mun gani? Akwai bambanci da wani ya ƙera abu kaza, amma watakila sai da ya lura da yadda tsuntsaye suke tashi tukunna ya ƙirƙiri nashi, ko ya kalli yadda zuciya take bugawa kafin aka ƙirƙiri wani abu a wannan simfirin. Shi Allah da ya tashi yinka bai taɓa ganin simfirinka ba, haka ya ƙirƙiro ka. Ai ka san kuma gwani ne. Shine fatiri samawati wal ard, wadda ya ƙirƙiri halittar sammai da ƙasai ba tare da ya taɓa ganin misalinsu ba. Ja'ilil mala'ikati rusulan, wadda ya sanya mala'iku a matsayin manzanninsa, 'yan aikensa, uli ajnihatin, ma'abuta fuka-fukai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khuliqatil mala'ikatu min nur, an halicci mala'iku daga haske. Wa khuliqal jannu min marijin min nar, an halicci aljanu daga harshen wuta. Wa khuliqa Adam mimma wusifa lakum, annabi ya ce an halicci annabi Adam daga abin da aka kwatanta muku, aka siffanta muku a Qur'ani. Ba shine ƙasar da aka kwaba aka halicce shi da ita ba? To su mala'iku Allah ya ƙirƙiri halittarsu daga haske, Allah sai ya musu fuka-fukai, kuma babu abin da ba sa rikida da izinin Allah. Mun tuna wannan hadisi na biyu ko a cikin Arba'un Hadis, hadisin al'imamu Muslim, ittala alaina rajulun shadidu bayadi siyab shadidu sawadi sha'r. Mala'ika Jibril ya zo ya yi tambayoyi wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan ya gama ya tashi, Annabi ya ce masa Sayyidina Umar, ka san waye wannan? Ya ce a'a. Ya ce mala'ika Jibril ne takanas ya zo ya yi tambayoyi don ya koya muku, ya sanar da ku addininku. Kaga ai irin shigan da ya yi shiga ne na mutane. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wadda ya ƙirƙiri halittar sammai da ƙasai, ja'ilil mala'ikati rusulan, kuma ya sanya mala'iku su zama manzanninsa. Domin abin da ake nufi da manzo shine ɗan aiki. Su 'yan aiken nan akwai wadda yake zuwa da wahayi, irin mala'ika Jibril ko? Innahu laqawlu rasulin karim zi quwwatin inda dhil arshi makin. To wannan mala'ika Jibril, akwai waɗanda ake turo su kuma su karɓi ran mutum, su ma Allah ya kira su manzanni. Faman azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban aw kadhaba bi ayatihi ulaika yanaluhum nasibuhum min alkitab.
كذبا أو كذب بآياته أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله؟ قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين.
Ci gaba, ƙara aya ɗaya.
Maimaita ayar to. Faman azlamu mimman iftara ala Allahi kadiban aw kadzaba bi ayatihi. Allah ya ce wa yafi zalunci? Allah ya ce kamar wadda ya kirkiri ƙarya ya jingina ma Allah. Akwai wadda ya kai wannan zalunci? Ƙaryarsa ba ma wani ɗan adam ya yi wa ba, ƙaryarsa ba ma wani annabi ko manzo ya yi wa ba, ƙaryarsa wa Allah ya yi wa. Allah ya ce faman azlamu mimman iftara ala Allahi kadiban, shin wa yafi zalunci? Ma'ana ba wadda ya kai shi zalunci, mimman iftara ala Allahi kadiban, kamar wadda zai kirkiri ƙarya ya jingina ma Allah, au kazzaba bi ayatihi, ko ya ƙaryata ayoyin Allah. Irin waɗannan mutane, ula'ika yanaluhum nasibuhum min alkitab. Allah ce duk kasonsu da Allah ya rubuta a Lauhul Mahfuz, Allah ce zai same su. In arziki ya rubuta musu, zai same su. Ajalinsu da Allah ya rubuta musu, zai same su. Hatta idza ja'atuhum rusuluna yatawaffawnahum, Allah ce har lokacin da manzanninmu da su zo suna karɓar rayukansu. Kaga mala'ikun da za su karɓi rayukan, Allah sai ya kira su manzanninsa, domin shi ya aiko su su karɓi ransa. Ƙalu, da su ce musu, aina ma kuntum tad'una min dunillah, ina waɗanda a duniya kuke kira kuke bauta musu koma bayan Allah? Qalu dallu anna, da su ce sun bace mana, mu ma ba mu gansu ba. Wa shahidu ala anfusihim, Allah ce za su ba da shaida akan kansu da kansu, annahum kanu kafirin, cewa su kafirai ne. Sun yadda su kafirai ne, su kafirai ne. Me yasa? Saboda kiran waɗansu da suka yi koma bayan Allah. Jama'a, mun fahimta? A wata aya ma ya ce wa huwal qahiru fawqa ibadihi.
هو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير.
Wa huwal qahiru fawqa ibadihi wa yursilu alaykum hafaza.
وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة حتى إذا جاء
Hatta idza jaa ahadakumul maut tawaffatu rusuluna wa hum la yufarritun.
أحدهم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون.
Allah ya ce wa huwal qahiru fawqa ibadihi, Allah shine mai iko mai fawa akan bayinsa, kuma yana sama da su. Wa yursilu alaikum hafaza, Allah shi yake aiko muku da masu tsaronku, mala'iku kenan. Da dukkan mu nan da ka gan mu, akwai mala'ikun da Allah ya hore mana wadda suke kula da mu. Lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi.
معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال.
Lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi. Kowane dan adam yana da mala'ikun da suke bashi tsaro kuma suna canjin duty a kansa. Wayannan da su zo da daddare, waɗannan da su zo a wuni, wannan da su karɓi wannan wajen kula da kai. Nawa kake biya ake ma wannan aiki? Yahfazunahu min amrillah, wadda suna tsare shi, suna bashi kariya da al'amarin Allah, da umarnin Allah, da izinin Allah. Wa yursilu alaikum hafaza, Allah shi yake aiko muku da wannan masu tsaro. Hatta idza jaa ahadakumul mautu, har sai lokacin da mutuwa ta zo ma ɗayanku, tawaffathu rusuluna, sai manzanninmu su zo su karɓe shi, su karɓi ransa. Kaga nan ma Allah ya kira mala'ikun ɗaukar rai a matsayin manzanni. Wahum la yufarritun, Allah ce ba su sakaci wajen zartas da aikinsu. In dai an ce su karɓi rai, Allah ce ba ɓata lokaci za su karɓi ransa. Jama'a, mun fahimta? To dama Allah idan ya tashi ɗauka manzanni, Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah yana zaɓen manzanni ne daga cikin mutane da mala'iku.
Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan. Allah na zaɓen manzanninsa daga cikin mala'iku. Kaga irin su mala'ika Jibril kenan ko? Wadda suke zuwa da aiki, irin waɗannan mala'iku da suke zuwa karɓar rayuka. Wa minan nas, sannan kuma yana zaɓen manzanni daga cikin mutane, shine irin annabawa tun daga kan Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, wa'annan manzanni da Allah ya ta aikowa har kan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To Allah sai ya ce ja'ilil mala'ikati rusulan, Allah ya sanya mala'ikunsa su zama manzanni, 'yan aiki, ko wajen kawo wahayi ko kuma wajen karɓar rai ko waɗansu ayyuka na daban. Uli ajniha, ma'abuta fuka-fukai, mathna, Allah ce waɗansu fiffiken su bibbiyu, wa thulatha, waɗansu fiffiken su uku uku, wa ruba, Allah ce waɗansu fiffiken su hurhudu. Kaga abun da zai tashi da fiffike biyu wadda ka sani shine fiffike biyu. Wa thulatha, Allah ya ce to akwai mala'ikan da fiffikensa uku ne. Kaga a hankalci zaka ce to ɗayan a ina aka makala shi? Wa ruba, Allah ya ce wa'insu kuma fiffuka-fukansu guda hurhudu ne. Sai ya ce yazidu fil khalqi ma yasha, Allah na ƙara abin da ya ga dama cikin halitta. Ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mala'ika Jibril. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Jibrila fi suratihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mala'ika Jibril a surarsa na asali, sifarsa na asali da Allah ya halicce shi a kai. Lahu sittu mi'ati jana, yana da fuka-fukai guda 600. Kullu janahin minha qad saddal ufuq, kowane fiffike ya toshe ya tare sasannin duniya. Mala'ika Jibril shi kadai, manzon Allah ya ce fuka-fukai 600 yake da su, kuma duka yakan kada su in zai tashi. Shine yazidu fil khalqi ma yasha, Allah na ƙara abin da ya ga dama a cikin halittarsa. In ya ga dama kuma ya tauye abin da ya ga dama. Wallahu Allahu ya'lamu ma ta'milu kullu unsa.
الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيب الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار.
Alimul gaibi wa shahadatil kabirul muta'al.
والشهادة الكبير المتعال.
Allahu ya alamu ma tahmilu kullu unsa. Allah ya san abin da kowace mace take ɗauke da shi a cikinta. Ba fa mutum kawai ba, tumaki, ƙwari, tsuntsaye da dukkan sauran dabbobi. Allah ya ce duk wadda ta ɗauki juna biyu, Allah ya ce ya san meye a cikinta. Wa ma tagidul arhamu, da abin da mahaifan yakan rage shi a yi barinsa ko halittarsa ta tawaya, wa ma tazdad, da abin da mahaifan ya haɓakar da shi, ma'ana ya cika a cikin halittarsa. Yaya halittar za ta zo? Allah ce yazidu fil khalqi ma yasha. Shi yasa duk abin da za ka yi a rayuwa, ɗaya daga cikin abin da za ka kiyaye shine kushe halittar Allah. Karka yadda ka soki halittar Allah. Allah ya ƙeri wani abu, ya ƙirƙiri wani abu, ka kushe abin, yana da mugun haɗari. Ba a zagin mutum da ƙaton kai. Shi ya yi kan? Idan ka kushe kan ko ka zagi kan, indirect da Ubangiji kake yi, domin ka kushe shi ne ko ka zage shi ne da abin da ba alhakinsa ba ne. Haka ne ko ba haka ba? Shi ma kan haka ya gan shi, mahaifiyarsa haka ta gan shi. So karka ce mishi katon kanka kamar kaza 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 kaza. A'a, kana yi ne da wadda ya kai. Ba a zagin mutum don shi baki ne, ba a zagin mutum don shi gajere ne, ba a aibata mutum don yana da tsayi, ba a aibata mutum da abin da bai da alhaki a ciki. Haka Allah ya yi shi. Kuma akwai hikima wajen hakan ko babu? Akwai. Akwai. Kaso mafi yawa na 'yan adam da suke duniya duka fararen fata ne, baƙaƙen su ne 'yan kaɗan. In yana so duka ya yi fararen, ba zai iya ba ne?
Da ya yi baƙaƙen, akwai hikima ko babu? Wacce take bleaching ta kushe abin da Allah ya yi ko bata kushe ba? Ta kushe. Akwai hikima, akwai hikima. Saboda haka ba a suka cikin halittar Allah, ba a suka cikin halittar Allah. Yazidu fil khalqi ma yasha. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Lalle Allah mai iko ne akan komai da komai. Saboda haka wannan aya ta isar mana da saƙo na godiya da jinjina ga Allah subhanahu wa ta'ala, saboda isassa shine mahaliccin, shine mahaliccin mala'iku. Sifofi da mala'iku suke da shi, Allah ne ya ba su tashinsu da fuka-fukansu. Allah shi ne ya ba mu tsarinmu, shi ya ba mu aljanu irin tsarinsu, shi ya ba mu dabbobi irin tsarinsu. Wani ya tafi da kafa biyu, wani ya tafi da kafa huɗu, wani ya ja ciki, wani ya yi kaza, wani ya yi kaza, wani ya yi kaza. Duka hikima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. To sai Allah ya ce:
ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها، وما يمسك فلا مرسل له من بعده، وهو العزيز الحكيم.
Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin, duk abin da Allah ya buɗe wa mutane na daga rahamarsa, fala mumsika laha, Allah ce ba wanda zai iya riƙe wannan rahamar. Ai ka ji ayan da daɗi. Wato inda rayuwarka ba a hannun Allah take ba, ai da kun sha wuya. Allah malam, yanzu kai a ce maka numfashinka, bugawar zuciyarka, aikin kodanka, duka daga federal government ake saki yadda za a kula da su, ai da ba kanta. Allah sai ya riƙe kula da kai da kansa. Ya cancanta ka gode mishi ko bai cancanta? Ya cancanta. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin, duk abin da Allah ya buɗe wa mutane kofarsa na rahama, fala mumsika laha, ba wadda ya isa ya riƙe. Wa ma yumsik, abin da Allah ya riƙe, fala mursila lahu min ba'dihi, ba wadda ya isa ya sako wannan abun kuma bayan Allah. Mun ji wannan? Wannan ta zama aƙidarka, za ka samu hutu wajen neman abinci, za ka samu hutu wajen gudanar da rayuwa, za ka samu hutu wajen tinkaran ƙalubale na rayuwa, sannan za ka samu sakatawa wajen ka bauta ma Allah. Ma yaftahi Allahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha. Duk abin da Allah ya buɗe ƙofarsa ga bayi na rahama, fala mumsika laha, Allah ce ba wadda ya isa ya riƙe. Wa ma yumsik, abin da kuma Allah ya riƙe, fala mursila lahu min ba'dihi, ba wadda zai iya sake wannan abun gabawa koma bayan Allah. In Allah ya riƙe, ba wadda ya isa ya sake shi. Wa huwal azizul Hakim, Allah mabuwayi ne mai hikima. Jama'a, mun fahimta? Shi yasa yana daga cikin jinjina da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi wa Allah, yakan ce: Allahumma la mani'a lima a'taita, wala mu'tiya lima mana'ata, wala yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Yace: ya Allah, la mani'a lima a'taita, ba wadda ya isa ya hana wadda ka bawa. Tirkashi. La mani'a lima a'taita, ya ce ya Allah, ba wadda ya isa ya hana wadda ka bawa, wala mu'tiya lima mana'ata, kuma ba wadda ya isa ya ba ma wadda ka hanawa. Kun ji yadda Allah yake? To haka yake. In ya baka, dole ka samu. In duk garin kuma hassada ne, wallahi abinsa ya zo gunka. Annabi ya ce kawai in kaga an yi wani kaso banda kai, annabi ya ce Kawai ba babu rabonka a ciki ne, ba rabonka a ciki ne. Duk abin da ya same ka, Annabi ya ce kuma dama ba zai subce ba. Abin da ya subce kuma dama ba zai same ka ba. Da ya gama jawabin ya ce bakin alkalami ya bushe. Jama'a, mun fahimta? Ka riki Allah a haka, shine mai bayarwa. In ya baka, ba wadda zai hana ka. Idan ya hana ka, ba mai baka. Wala yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu. Kuma Allah mai ƙarfi, mai dukiya, mai fawa, Allah fawansa baya amfani a gunka. Da wadda ya zo gaban Allah a duniya ana mai jiniya, da wadda ya zo bayi da silifas, jiniyar bata isa ta bashi matsayi a gun Allah ba. Shi Allah in kaga kayi matsayi, imani da addini.
إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Inna akramakum indallahi atqakum. Mafi karamci da matsayi da kima a wajen Allah daga cikinku, wadda ya fi kima a gun Allah, wadda ya fi tsoron Allah da kiyaye dokokin Allah. Shi Allah wadatar mai wadata ba ta amfani a gunsa, saboda wadatarsa a ce akwai wani matsayi da zai ƙara ko wani daraja da zai ƙara, Allah ya ce o'o. Jama'a, mun fahimta? To shi Allah haka yake. Wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa.
أولادكم بالتي تقربكم عندنا زلفى إلا من آمن وعمل صالحا فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا وهم في الغرفات آمنون.
Wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa. Allah ya ce dukiyarku ko 'ya'yanku ba da su taɓa ba ku matsayi a wajenmu ba. Kana da dukiya, kai ne wani, wannan matsayi da kake da shi yasa Allah ya ce ka yi matsayi a gunmu? A'a. ‘Ya'yanka? Allah ya ce a'a. Wa ma amwalukum wala auladukum, Allah ya ce ba dukiyarku ba ‘ya'yanku, allati tuqarribukum indana zulfa, wai a ce su da su kusanto da ku zuwa gare mu dab ku yi matsayi. Allah ya ce a'a. To Allah, ta yaya ake samun kusanci a gunka? Allah ya ce illa man amana, sai mutum ya yi imani, wa amila salihan, ya yi aiki mai kyau, fa'ula'ika lahum jaza'u dhi'ifi. To irin waɗannan da suka yi imani suka yi ayyuka masu kyau, Allah ya ce suna da sakamako ninki ba ninki bima amilu, saboda aikin da suka yi, wa hum fil ghurufati aminun, sannan suna cikin manyan benaye a gidan aljanna. Allah ya ce ana rayuwa cikin aminci. Mun ji abin da yake bada matsayi abun Allah shine ma'anan yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim.
ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
Yawma la yanfa'u malun wala banun, rana ce da dukiya da 'ya'ya ba da su amfanar da kowa a wannan inin ba, illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya je ma Allah da kubutacciyar zuciya, zuciya da take ɗauke da tauhidi da sunna. Jama'a, mun fahimta? To duk abinda Allah ya buɗe wa bayi na rahama, ba wadda ya isa ya riƙe. Wadda Allah ya riƙe, ba wadda ya isa ya sake. Ka ɗauki wannan darasi. Duka abun Allah ke gudanar da shi, duka abun Allah ke gudanar da shi, shi ke tsarawa. Mala'ikan da zai yi rubutu ma jariri a cikin mahaifarsa, mahaifiyarsa, lokacin da ya cika watanni 4 aka hura mishi rai, zai tambayi Allah ya ce nawa za a rubuta mai arzikinsa. Kaga ai Allah ne ke faɗan arziki, shi na shi kawai ya rubuta. Ajalinsa a rubuta, mai rabo ne ko maras rabo duka a rubuta.
Jama'a, mun fahimta? Ita rayuwa wallahi ta sha ƙarfin, ta sha kan kowa in ba Allah ba. Ta sha kan kowa. Ba wani a bayan ƙasa da ya isa wallahi ya ce ɓangaren wani ɓangare na gudanar rayuwa tana hannunsa. Tashi ma rayuwar wallahi bai isa ya gudanar da ita ba. Tashi ma rayuwar bai isa ya gudanar da ita ba. Idan ka gane haka, za ka gane ba mai suturtawa in ba Allah ba. Ba mai suturtawa in ba Allah ba. Idan ka fahimci haka wajen alaka da Allah, za ka samu sauƙin rayuwa. In ka gagara fahimtar haka, za a wahalar da kai a rayuwa. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Qul afara'aytum
من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته؟ قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون.
Allah ya ce wala in sa'altahum, inda zaka tambaye su, man khalaqa samawati wal arda, wa ya halicci sammai da kasai, la yaqulunna Allah, da su ce ma Allah ne. Qul, Allah sai ya ce to ka tambaye su, afara'aytum ma tad'una min dunillahi, ku bar labarin dukkan waɗannan ababa da kuke kira kuke bauta koma bayan Allah. Kar wani ya ce maka wai gunki ake nufi kawai. Duk abin da za a bauta wa koma bayan Allah, ko mala'ika ne, an yi shirka ma Allah. Ko annabi ne, manzo ne, an yi shirka wa Allah. Shi Allah shi kadai ake bauta. Ba wani nau'i na bauta da ake juyar da shi ga wani Allah. Qul, Allah ya ce ka ce, a fara'aitun mata da una min dunillah, ku bani labarin ababen da kuke kira kuke bauta musu koma bayan Allah. In aradani Allahu bidurrin, idan Allah ya nufe ni da wata cuta, wata matsala, hal hunna kashifatu durri, shin za su iya yaye mini wannan cuta da Allah ya nufe ni da ita? Suka ce a'a. Au aradani bi rahmatin, to in Allah ya nufe ni da wata rahama, jin kai, hal hunna mumsikatu rahmati, shin za su iya riƙe rahamar kar ta zo gona? Suka ce a'a. Qul, Allah ya ce to ka ce musu hasbi Allah, Allah ya ishe ni. Ya isa ko bai isa ba? Wadda in wata cuta za ta zo bai isa ya tsare maka ba, sai dai ya kai ma abinci asibiti. Ba wani consultant da aka isa a kira ya zo bakin gadon ya yi wani abun da zai yi ka tashi ka kama tafiya. Sai dai ya rubuce rubucensa, in ya yi imani ya ce Allah ya baka lafiya. Kaga shi ma wayonsa ya kare. To idan kuma Allah ya nufe ni da rahama, jin kai, wani buɗi, akwai wadda ya isa ya riƙe? Kafirai ne fa suka ce a'a. To kai me yasa kana musulmi kake ganin wani zai iya riƙe maka alherinka? Qul, Allah ya ce ka ce musu hasbi Allah, Allah ya ishe ni. In dai wannan abun a hannun Allah yake, Allah ya ishe ka ko bai ishe ka ba? Ya isa. Wannan duka Allah na jan hankalinka ne saboda kar ka je ka ɓata lokacinka wajen bautan wani Allah. Ba abin da zai tsinana maka, ba abin da zai tsinana maka. Alaihi ya tawakkalul mutawakkilun. Allah ya ce gare shi, shi Allah, masu dogaro suke dogaro. To kaga wadda bai dogara ya tsaya ga Allah ba, kaga kenan dama shi ba mai tawakkali ba. To Allah ya ce duk abin da Allah ya buɗe ma bayi na rahama, ba wadda ya isa ya riƙe wannan fa. Ba wadda ya isa ya riƙe, ko mala'ika Jibril ba zai iya riƙewa ba. Jama'a, mun fahimta? Idan Allah ya riƙe kuma, ba wadda ya isa ya buɗe wannan ƙofar. Wa'annan ƙofofi guda biyu a hannun Allah suke, banda shi ba wadda yake da mabuɗansu. Jama'a, mun fahimta? Saboda ka zama mai kyakkyawar aƙida, mai gaskata abin da ka yi imani da shi na Alkur'ani da Sunna.
Ka zan mai kyakkyawar aƙida wajen kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta, domin ba mai yi in ba Allah ba. Allah ya ce wa huwal azizul hakim, lalle Allah mabuwayi ne, Allah mai hikima ne. To sai mu kwana anan, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.